So alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Yau Allah a cikin ikon shi na samu daman kawo ziyara zuwa ga wajen babban malaminmu, sannan kuma babanmu, especially mu da muke da'awa ta comparative, abin da ya shafi Ƙur'ani kuma ya shafi Bible. Ga nan ina tare da abokina Malam Habu Nusaiba, mun kawo Professor Dauda Ojobi ziyara. So Malam Habu Nusaiba, me za ka ce akan wannan ziyara da muka kawo mana?
To jama'a al'ummar musulmi, mun kawo wannan ziyara ne gurin babanmu kuma malaminmu domin ya ƙara mana ilimi, ya faɗakar da mu, ya ƙara sa mu akan hanya, akan wannan hanya ta da'awa, ta kiran waɗanda ba suke wajen addinin mu zuwa ga addinin musulunci. Sannan kuma a matsayin shi na wanda ya daɗe a cikin wannan hanya, muna sane da cewa insha Allahu a cikin jawabansa al'ummar musulmi za su matuƙar amfana a ciki. Assalamu alaikum.
So alhamdulillah, daga farko dai muna so kwanaki akwai waƴansu 'yan challenge da muka faru da suka ɗan faru da ni. Mun je wani church, ina ga na yi wa shi professor bayani. Mun je church muna muƙabala da wani pastor. So pastor ɗin da pastor ya ga zan ƙure shi, sai ya kawo mini wata shubuha na cewa ka yadda da hadisi? Da na ce na yadda da hadisi, so sai pastor ya kawo hadisi ya ce ya saɓa wa aya kaza, hadisi ne ya saɓa wa aya kaza. So shine nake bawa Prof labari, kuma muke so mu yi amfani da wannan daman mu tambayi Prof wane irin ƙarin bayani zai mana a game da waƴanda suke da wannan aƙida ta sun yadda da Ƙur'ani amma ba su yadda da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. So ban san wane irin bayani Prof zai ɗan mana a kansu ba.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, natubu alayh. Na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Wato dukkan wanda ya ce ya yarda da Qur'ani amma bai yarda da hadisi ba, to a musuluncin shi bai daidai ba ne, ba musulmi ba ne. Na farko, wato Qur'ani yadda ka gan shi nan, tun shekara shekarun da ya zo da shi haka yake, tsantsa daga Allah yake. Qur'ani daga Allah yake. Qur'ani ba wani, ba kuskure a ciki. Qur'ani ba za a ce wani ne ya rubuta shi ba. Amma hadisi da hannun mutum aka yi. Kuma idan hadisi ya sauka, wasu na faɗan nasu na rubutawa, wasu na rubutawa. Kamar misali, akwai hadisi da cikin Buhari ana ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ka gani, wato kuma a cikin wasu littafi za ka ga aka ce, "Al-mu'minina yuhibbu li akhihi." Kaga al-mu'minina yuhibbu li akhihi. Ka gani hadisin ma'ana ɗaya ne, amma lafazi ya bambanta. To, kaga za a ce, domin mutane ne, bai mutum ɗaya ba, wannan yana rubutawa, wannan na rubutawa. To, shi za a gani ma'anan manufa ɗaya ne, amma lafazi sai bambanta. To, haka nan ne kuma ina yiwa hadisin bai yi nasaba da wani aya ba, don mai dukkan akwai hadisi ya kasu kashi uku ko huɗu ma. Akwai hadisin da yake kursi, wato yanda yake a cikin hadisin haka yake cikin Qur'ani. Akwai hadisin da yake sahihi, an ji an ya tabbatar da shi cewa bakin da bai iya kwata ne, wato an yarda kuma jama'a sun haɗu a kai. Akwai hadisin da yake da'ifi, wanda dama can ba a yarda da shi ba, bakon hadisi ne. To yana yiwuwa da irin wannan ne, amma Qur'ani, to Qur'ani ne. Sannan kuma mutum ya ce bai yarda da hadisi ba, wato ka yarda da Qur'ani, da Allah, amma bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kenan. Don Allah ta'ala ya ce duk abin da Annabi ya zo mana da shi, mu riƙa, abin da kuma ya hane mu, mu hannu.
Don haka kuma ya tabbata cikin Qur'ani, da wannan aya kuma ya tabbata cikin Qur'ani cewa Allah ya faɗa haka nan cewa abin da annabi ya zo mana da shi mu riƙe, abin da ya hane mu mu hannu. Kaga Allah ya umurce mu mu yarda da hadisi kenan. To wannan kuma tsantsa mu yarda da hadisi kenan. To Allah kuma ya karnanta kan shi da annabi. Wato ko kalmar shahada za ka yi, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba ka faɗa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ba, shahada bai tabbata ba. In ko ikaman sallah ne, in ko kiran sallah ne, to in baka hada Allah da annabin ba, bai tabbata ba. Don haka wa'annan masu cewa sun yarda da Qur'ani amma ba su yarda da hadisin ba, to sun kasu kashi uku. Kashi na farko, musulmi ne waɗanda kusa samu saduwa da saboda son abin duniya aka ba su don su ɓadda musulunci. Yana daga cikin Islamic antagonism, kamar yadda na zo da shi a cikin wani littafi na. To Islamic antagonism, wato masu neman ɓatan musulunci ne, su musulmai ne, amma da suka samu abin duniya daga hannun wasu waɗanda ba musulmi ba.
So, Prof, kana nufin kaman kwangila aka ba su kenan.
Yawwa, wanda sun samu abin da za su yi amfani da shi don su ɓadda da musulunci daga zukatan musulmai. To, su wa'annan dama musulmai ne, ainihin su musulmai ne, amma saboda abin duniya sun gwammace duniya akan lahiransu. Don haka sun karɓa ijara sai su ɓadda musulunci daga zukatan musulmai. Wannan daban. Akwai waɗanda kuma dama can ba musulmi ba ne tsantsansu, masu yakan musulunci ne, ba su so, sai su nema menene za su riƙe su faɗa.
Su kawo
confusion. To, wato ba dama ka yi yaki ba ka da makamin yaƙin.
Ba zai yi ba.
To za ka zo kai kawai ka tsaya ka ce na zo yaki ne? To suna nema abin da za su riƙa don su bambanta Qur'ani da hadisi. A'a, da Qur'ani da hadisi bai bambantuwa. Mu masu tafsiri, da yawan wani ayan ma hadisi ne ke fassara mana shi. To ya za mu ce bai mu yarda da hadisi ba? Wani ayan hadisi ne ke fassara. Yanzu idan ka ce kul huwa Allahu ahad, to tsanta tsagwaronsa ka ce Allah ya ce da annabi ka ce shi Allah shi ɗaya ne. To ya za mu fassara shi wanda bai san Allah shi ɗaya ne? Kawai ka ce Allah, in ba ka yi amfani da hadisi ba, to ba zai cika ba, tafsirin ka bai cika ba. Akwai wani gajeren aya na sura na cikin Qur'ani, wato da Allah yake ce, wato wannan sura, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk ɗin da zan yi da tafsirin na, ban yi an gama shi a rana ɗaya. Gashi, saboda bayanin da yake wal asr shi kadai nan ya kawo, Ibn al-Kasir ya yi fele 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 haka kusan takwas. Ba ce inna insana din ba tukuna, wal asr.
Kawai aka Asr abin da ake nufi.
shi kadai din. Yawwa.
Kafin a ce innal insan lafi khusr.
Wato fassara daban-daban daban, wato bayani daban-daban akan wal asr din. Idan ban karanci hadisi ba, ta yaya zan iya san wannan?
So yanzu Prof, kaman ku da kana cikin Christianity kuma kana ɗaya daga cikin shugabannin na addinin Kiristanci, kuma ka san irin tuggu wanda aka dinga ta shiryawa al'ummar musulmai, wanda ake shiryawa a ƙasashen waje da nan da ake shiryawa, da yanda za a kawo confusion a cikin addinin musulunci. So yanzu kamar su wannan wanda suke cewa sun yadda da Qur'ani amma ba su yadda da hadisi ba. So yanzu Prof, irin wa'innan suna ɗaya daga cikin irin maƙarƙashiyan da su maƙiyan musulmai suke don su kawo rarrabuwan kai a cikin musulmai, su 'yan wannan Qur'aniyun ɗin.
Na ce sun kasu kashi uku.
Na'am.
To, a na ukunsu, dama can, wato ba musulmi ba ne, ba ma Kristan ba ne. Wato saboda An jawo su don su hada kai su yaki musulunci. To su kuma hanyar su daban, ba musulmai ba ne, ba kuma Christian ba ne, amma an jawo su ne don a hada kai da su yaki musulunci. Kaga da Jews da Nasara da kowane yanzu ba su a fada da juna, amma suna fada da juna, amma ba a wajen musulunci sai su haɗa kai gaba ɗaya. To a junan su ma ba su bar juna ba, amma gaba ɗaya haɗa kai a yaƙin musulunci. Don haka wa'annan haka kuma haka suke. To kamar yadda ka tambaya kuma na daga baya, waɗanda suke ce sun yarda da Kur'ani amma ba su yarda da hadisi ba. To in ya yarda da me da me, ya yarda da Kur'ani akan me? Kur'ani littafin Allah, ko kuwa Kur'ani ɗin nan kalmomin Allah? Me ya yarda, wani iri yarda ne ya yi wa Kur'ani tukuna? To a tambaye shi, wanda ya yarda da Kur'ani amma bai yarda da hadisi ba, wani iri yarda ne ya yi wa Kur'ani tukuna? Idan ya yarda da Kur'ani, kamar misali, idan ka ce ka rantse da Kur'ani a matsayin shi na kitabiya ne kawai, to ka yi shirka. Amma idan ka rantse da Kur'ani a cewa ba shakka rantsuwa ne ga Allah, to ka yi rantsuwan kirki. To ka gani, idan ka ɗauki Kur'ani a cewa tsantsan tsagoransa kalman Allah ba, to kana tantama da kalman Allah, to ka yi shirka. Amma idan ka yarda, ko kai musulmi ne, ka yarda Kur'ani lailai duk ayan da yake cikin kalman Allah ne, to sun ɗauka Kur'ani haka, ai duk ayoyin da yake a ciki kalman Allah ne. Idan kuma sun ɗauke shi cewa ayoyin duk abin da Kur'ani ya faɗa kalman Allah ne, ba shakka kalman, to sai su zama musulmi. Don me suka saya kuma suka jira? To me suka jira da dawowa musulunci? Don kuwa ya bambanta da sauran littattafai. Kaga a ce Bible ɗin nan da kake gani, ainihin Bible ba shi yanzu.
Na gaskiya.
Bible na gaskiya ba shi yanzu. Wato Bible abin da muke da shi yanzu, akwai kurakurai da dama a cikin Bible. Wannan kurakurai Allah ne yake yi?
Ba Allah ba ne.
Mutane ne suka rubuta. Abin da suka rubuta wanda wato an kwafa daga nashi original, kuma a sake kwafa, aka kwafa tukuna yake zuwa gare mu yanzu nan. Ainihin littattafan Annabi Musa sauran ina yake? Babu, babu shi. Ainihin littattafan Annabi Dawud din ina yake? To ina duk waɗanda aka ɗaukaki Annabi Isa nan, dukansa annabcinsa, ga wasu annabawa suna da littattafai. To ina littafin Annabi Isa a yau? Littafin Annabi Isa, Linjila din an yadda shi, an kona shi a ƙarƙashin Constantine, sarkin Emperor Constantine ya sa a kona shi, an kona shi, ba shi, don ba so idan in aka fito da shi Injila yau ba za a samu wani kowa na Christian ba. Me yasa? Bible kullum subject to review, wato ana change, ana yin sabo kowane shekara, kowane lokaci a yi sabo. To su wato Allah da din yayi kuskure ne, ba yi da ilimi kamar Allah yanzu kenan, ko kuwa su kansu masu gyaran Bible sun fi Allah ilimi kenan, sun fi Allah sani kenan?
Za su gyara masa.
To Bible ya zo da littattafai guda 73. Amma Bible da yake hannunsu yanzu littafi 66. To me yasa aka ciccire wayannan? Bai dace ya zauna cikin Allah ya zauna da shi, amma kun ciccire shi. Kaga an nuna fa ba sun fi Allah kenan. Don haka babu mamaki a ce an yarda da Qur'ani amma ba yarda da hadisi ba. Wani irin yarda aka wa Qur'ani? Duk wanda ya wa Qur'ani yarda da cewa Littafin Allah ne, kalman Allah ne, da abin da Allah ya so ga mutane su rika su bi shi ne, to dole ne zai yarda da hadisi. Don Allah ne da kanshi ne ya ce abin da annabi ya zo muku da shi ku rika shi, abin da ya hane ku, ku hannu. To kuma ka ce ka yarda, kuma wannan maganar Allah baka yarda ba kenan. Don haka wannan masu ɓata gari ne, bai da imani su suka faɗa, ko su kansu ma bai da imani suka faɗa ba, don a tashin hankali ne kawai.
So kamar yadda kuka ji, wannan shine bayanin da Professor Dauda Ojobi ya yi, kuma ya kira ga 'yan uwanmu wanda suka ce sun yarda da Qur'ani amma ba su yarda da hadisi ba, akan su dawo tafiyan hadisi, saboda ba za a yi addini ba tafiyan hadisi ba. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka Prof da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mishi lafiya, Allah ya kare gaban shi da bayan shi.
Akwai wani da rana nan na gani a cikin waya na, yana cewa ina ne aka rubuta sallah azahar raka'a hudu, la'asar raka'a hudu, Magariba raka'a uku da Ehen, wato da na ji ina ji yana ina aka rubuta cikin Qur'anin haka.
Ni yake tambaya. Umar.
To ainihin sallah, wato duk ya danganci akan shin annabi ya faɗa idan bai zo cikin Qur'ani ba. In ya zo cikin hadisin annabi ya faɗa, sai ya nuna mana raka'a hudu a sallar zahar da la'asar, uku a magariba, azahar, lisha hudu, asubahi kuma biyu. Annabi ya faɗa wannan ko annabi faɗa ba? To Allah ya ce, Allah ya sa mana takunkumi akan duk abin da annabi ya zo mana da shi mu rika. To abin da ya hane mu, mu hannu. To annabi ya zo da shi, ba lallai ne Qur'ani. Idan akwai ayan da yake nuna da cewa a cikin, za ka ga cikin, mai yake da suna, Kahf zuwa ƙarshen nan, idan ka ce za ka ɗauko duk kogin duniya su zama tawada don ka rubuta kalmar Allah, da har ma koguna sun bushe su kare duka, ma kalmar Allah bai. To don haka duk kalmar Allah da ake so a sanar da mutane zai iya zuwa cikin Qur'ani gaba ɗaya?
Shi wani kira gare ka ga al'ummar musulmi? Akwai ƙorafe-ƙorafen da muka ga masu irin wannan da'awa suna yi na cewa mafi akasari bayan sun shiga waɗannan dajika sun musuluntar da al'umma, akan samu ƙarancin masu taimakawa a yi makarantu, a yi masallatai da za a ci gaba da tarbiyyantar da waɗannan waɗanda aka musuluntar ɗin domin addinin su ya ɗore.
Wato mu ma musulman, mu ma muna da sakaci a cikin al'amari. Babu addini sai musulunci kaɗai shine addini. To su ba su san waye Allah ba, ba su san ko waye Allah ba. Allahnsu na bacci. Ka duba cikin the book of Exodus chapter 44, ka karanta ka gani, za ka ga inda Allah ya yi bacci. To idan Allah yana bacci, ashe zai iya mutuwa. Don bacci ya zo a cikin analogist shi da cewa bacci kai ne mutuwa ne. Wanda duka yana iya bacci zai iya mutuwa. Ashe Allah zai iya mutuwa, tunda Allah yana bacci. To idan na hankali a nan, Allah yana bacci, kai kana du'a'i, kana du'a'i. Yaushe ka san ya coincide da lokacin da Allah yake bacci ko lokacin da Allah yake a farke? Ya za ka tabbatar cewa Allah yana jinka tunda yana bacci? To Allahnsu yana haihuwa. Kaga an ce, kamar the book of John chapter 3 verse 16 nan, "For God so loved the world and gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life." Begotten Son, haifaffen ɗa, not a created son, but haifaffen, begotten. To a nan, mu yi tunani, ba a haihuwa a ce haifaffe sai da jima'i. Haihuwa bai yiwuwa sai da jima'i. To Allah ya yi jima'i kenan? Ko kuma a'a, shi Allah din nan shine mijin Maryam din?
To, da yaya Allah cikin the book of Bible, a cikin the book of Corinthians, ya nuna cewa kada mu haihu sai da aure? To, kuma gashi Allah ya haihu ba shi da mata. To, me kenan Allah ya yi? Wannan Allah da ya haihu ba shi da mata? Kaga ba su san Allah ba. Allah su ma akwai wanda a cikin the book of Genesis chapter 32, ka duba je wajen verse 24 to 28, annabi Yakuba ya kada Allah su a kasa, mutum ɗaya ya fi ƙarfin Allah. To, Allah ɗaya Allah su ana shin don haka ba su san waye Allah ba. Ina da irin wannan inda suka ajiye a matsayin Allah, irin wa'azin da na yi a London, da har ma Turawa da kansu suka ga gaskiya, suka yi ta musulunta kenan. To, sannan kuma a dawo littafin da kansu. To, Book of Corinthians, First Corinthians chapter 14 yana nuna cewa Allah he is not the author of the confusion.
1433.
He's not the author, amma ga littafin kuma a lot of confusion in it. To, littafin Allah kenan, Allah ya kare kanshi da dalilin da muke kawo wannan confusion ba fa. Sannan ga confusion da yawa a cikin littafin nan. To, kuma daban-daban, kuma a dawo uwa uba ma, a dawo New Testament, abin da Matthew ya faɗa ba haka za a samu a Mark ko Luke ko John ba. Abin da John ya faɗa ba haka za a samu. Kuma the same story din, the same event din, the same people din, kuma aka bambanta shi har a haka. Kaga littafi nasu ba akwai lot of doubt, akwai it comes with a lot of doubt. Allah's with a lot of doubt. To, doctrine nasu ma consists a lot of doubt. To, doctrine nasu yana nuna da cewa all power belong to Jesus. To, yanzu all power belong to Jesus, idan muka yarda all power belong to Jesus, then what is the church of Allah then? Wani waye ma sai to Allah ne ya ce ya yi hand over to Jesus. Kai ya hand over kaman chairman ya yi hand over ga general director ko wani haka haka yake. To,
don muna godiya, Allah ya saka da
Amin, amin.
Saka da
Amin.